Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 55. A nan ma liman ya nemi keɓewa da Baba Malam, ya sanar mishi dukkan abubuwan da ya samu a jikin Zaliha na sihiri. Tabbas sihiri gaskiya ne yana kama ɗan adam, tunda ya kama fiyayyen halitta ba don gazawar shi ba ko tawayar darajarsa ba. A'a, sai dan nuna mana cewa zai iya kama mutum. Sai dai tasirinsa kalilan ne. Sosai wa malam yayi mamakin wannan al'amari, kana yi wa malam liman godiya mai tarin yawa. Kana nan take kira shugaban ƙungiyar Izala reshen Adamawa da ke cikin Numan, ya shaida masa abin alkhairin da ya samu. Su kuma sun ɗauki niyyar koyar da su dukkan wani abu da ya kasance na addini. Babban farin cikin su ga masallaci da islamiyyar da za a gina a yankin da da babu hasken musulunci, sai warin kafirci da na burkutu da kashin aladu. Zaliya kan farin cikin ta ba zai misaltu ba. Kayan da ta yi budurci da su kaf ta kwashe ta ba su, dan ta san ba su da wadatattun suturan da ya dace suke sawa. Mamiwa da Antalibna sun ba su kayayyaki da manya-manyan hijabai. Mama ko sai da ta yi kuka. Wato Allah ya so wasu da rahama ne ya sa ita da kanta ta tura ita can da nufin watsa sunnan manzo. Sai gashi sanadin haka addini ya samu karuwa. Sunu ne ba su tafi sai bayan sallar la'asar. Bayan tafiyar su ne Baba Malik ke shaida wa Zaliha batun an daura auren Ziyada da ya Aminu. Wannan al'amari ya sa ta ƙara nutsuwa da jin tsoron Allah. Shi ko Saifuddin Salama sai ciwa zai je wajen Ishaq, sai bayan magariba zai zo su tafi gida. Baba Malam ko shi da kanshi ya ɗauki Ziyada da ya Aminu da Aiman dan Adda Maryam ya kai su gida. So sai ya zauna ya musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya. Gaba ɗayan su kuka suke saboda al'amarin Ubangiji ya wuce wasa. Ko a zata ko a mafarki ba su taɓa zata wa kansu zama mata da miji ba. In ban da mutuwa mai zai raba Adda Maryam da ya Aminu har ya aure ta? Bayan tafiyar Baba Malam ne ya Aminu ya jarumtar dole, dan kukan da Ziyada ke yi ya tsananta, dole ya fara rashin ta da nuna mata su yi haƙuri. Kaddara su ce haka kuma kowa da irin tasa. Sai bayan sallar magriba sai Fiddin ya dawo shi da sallar dan ɗaukar Zaliya su koma gida. Nan kuma ya abu sa dole suka zauna suka ci abinci, ruwa kawai sai Fiddin ya sha dan ya ci abinci a gidan sai sa. Ita dai Zaliya ta ci da Antilibina ta yi haniƙan dan yau tana cikin farin ciki. Kafin su gama kuwa an kira sallar isha, dole suka yi sallah kafin Zaliya ta fito suka tafi gida. A cikin gidan Saifuddin kuwa tun da ƙarfe 6 Amina ta dawo aiki. Ta yi mamakin ganin Zaliya ba ta gidan ita da Adil, haka ma Saifuddin bayana. Hayatuddin ta samu a falo bayan ta ji ta gaida Ummi cikin gajiya ta ce, "Autan Ummi na Adil da Ammin shi." Ruwan da ya kurɓa ya haɗe tukun kana ya ce, "Sun je unguwa." Murmushi ta ɗanyi tare da cewa ayya, har tana bakin ƙofar fita sai kuma ta ce, "Hamma Saifuddin fa ya fita ne?" Hankalin shi na kan wayar shi ya ce, "Tare suka fita." Wani irin malolo ta jiya da ke kirjinta, wani zazzafin kishi ya taso mata, sai kuma ta yi ƙarfin halin dannewa murya a dabarce ta ce, "Oke." Kana ta juya ta fita tana yaƙi da zuciyarta da kuma shedan da ke san ɓata mata daren yau din. Bayan jiya ma haka ta kwana tana fushi da mijinta. Ya nuna yana buƙatar haƙƙin shi ma ta hana shi, still yau kuma shedan na sanya ingiza ta. A fili ta ce, "A'udhu billahi, menene dan ya fita da matarsa da kuma ɗana?" Haka ta je ta yi wanka ta yi alwala kana ta zo ta kabarta sallah magariba dan lokaci yayi. Bata tashi bisa sallayin ba sai da ta yi sallar isha, kana ta canja da ado cikin wani tsadaddan buwal mai azabin kyau, sosai ta yi kyau, sai ta can kyanta ya bayyana. Ko da ta zo falon Ummi daidai lokacin su Zaliha ma suka dawo. Su Ummi duk suna ta farin cikin musuluntar da Solomon suka yi, wanda Zaliha ce ta gaya musu. Tana shiga yadda ya kalle ta tare da cewa, "Wow, Anta Amina kin yi kyau, wannan gayu haka?" Murmushi dai tare da cewa, "Nagode." Sai kuma ta kalli Zaliha da ke juya kan Adil tana cewa, "Papi kalli momi, oyoyo momi, oyoyo momi." Ai ko Adil na ganin ta ya fara kaɗa hannu alamun oyoyo. Shi ko yaro sai dariya yake na miƙa hannu alamun ta karɓe shi yake so. Hannu ta miƙo mishi tana kallon yadda Zaliha ta biye mishi. Tana karɓar shi ya fara wawure wawure, so yake a bashi nono. Dariya Ummi ta tare da cewa dan nema mai yawan ciye-ciye. Kallin da yake kokowa a bashi nono kamar ya shekara bai sha ba. Dariya suka yi baki ɗaya dan duk hankalinsu ya dawo kan Adil da momin shi. Zaliha ce ta ɗan yi murmushi ta ce, "Allah ko Ummi autanki ne ya ɓata min fafi na da yawanci. Shi ya gado." Tura baki Hayatuddin yayi tare da cewa, "To wai waye baya ci ne da kuka ta suna a gaba, mijin kuma ci ne da shi kamar gara, amma da yake shi naku ne ba kwa faɗa." Dariya Zaliha ta tare da cewa, "A'a kam Hamma sai bai da ci irin naka, ko Ummi?" Ta ƙarshe magana tana murmushi. Wani irin daɗi ne rufe Ummi, ikon Allah, yau Zaliha ke siffanta Saifuddin da mijinta har tana kare shi. Shi ma Saifuddin ido ya dan zuba mata a fakaice. Shi kuwa Adil zuƙan nono yake hadda kamo kafa shi ɗaya, har wata zuba yake haɗawa. Shafa kanshi Saifuddin ya cikin son yaron da ganin daraja da ƙaunar uwar shi. Kan shi dan jujjuya tare da mata alamar Ummi ku ci na ƙoshi. Murmushi Zaliha ta tare da cewa, "Autan Ummi ka gani ko?" Tura baki ya yi ne tare da cewa, "Wa ya san me kuka ciwo a waje?" Daidai lokacin Raliya ta ce, "Dan Allah ku zo mu je mu ci abinci, ni yunwa nake ji." Miƙewa Zaliha ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah, wallahi ƙoshi nake, yau a gajiya ma nake, zan kwanta da wuri." Cikin wani irin yanayin tuhuma da zato da zargi Amina ta bi ta da kallo tana fita. A ranta ta ce, "Oke, duk sun ƙoshi ba za su ci ba, to me suka ciwo? Ina suka je? Me suka wuni suna yi da ta ce a gajiye take?" Take shi ya fara haɗa mata zato da zargi, ya kuma zauna ras don komai da hujja yake bata. Abincin da ita ma bata iya ci ba kenan, dan sai ruwa ta yi ta sha. Ko da Ummi ta matsa mata kanta sai ta ce a ƙoshi take. Ƙawarta Samira ce ta kai musu awara shi suka ci, shine sai ruwa suke sha. Ko da suka gama ta saba ɗanta aka faɗa ta nufi side ɗinsu. Zaliha ko dama kai tsaye ɗakinta ta wuce. Rage kayan jikinta ta yi kana ta shiga wanka, tana fitowa ta yi shirin bacci sannan ta kwanta. Shi kuwa Saifuddin aiki ɗanyi a system ɗin shi, inda ya ƙara samun damar bin diddigin Dalla, dan ya dawo da niyyar rarrake 'yan mata hudun da ya alƙawari, dan dama ya tafi ne dan ɓadda sawu.
Wannan dalili yasa Saifuddin bai bari direba ya kai Zaliha ita ɗaya ba ko ɗauko ta. Ko da ya gama aikin shi, wanka mai rai da lafiya yi. Dan Allah ya sani na begen cin gam ɗin shi. Ya riga da ta saba mishi, koyaushe tana liƙe da shi. Kuma hakan na mishi daɗi yanzu tunda ya riga da ya saba. Bayan ya gama kintsa hani, sai zuba kamshi yake ya nufi side ɗin Zaliha. Ganin ta yi bacci ne sa bai tada ita ba. Rigar ta ya ɗan ja ya gyara mata, a hankali ya fice ya tafi. Ita kuwa Amina da bata da niyyar neman shi, so take mata laifi kaɗan ta samu na ƙorafi. Jin motsin shi ne sa ta rufe idanunta. Kunna hasken wayar sai gana ba bacci take ba ne sa shi ya ɗauke Adil cak ya mai da shi kan gadon shi. Kana ya dawo a hankali ya sauka daga kan keken shi, ya hau kan gadon, ya kwanta inda ya ɗauke Adil ɗin. Ya maye gurbin shi kenan, ya zama suna fuskantar juna. A hankali ya sa hannu ya jawo ta jikin shi. Da sauri ta ja da baya tare da juya ta bashi baya. Hannunsa ya sa ya rungumo ta ta baya. Fisge jikinta ta yi, ranta matuƙar ɓace ta matsa daga kusa da shi. Idanunta wanda suka kaɗa suka yi jawur ta watsa masa. Cikin fushi da ƙuna zuciya ta ce, "Kada ka taɓa ni dan ba da buƙatar hakan. Ba ni kaɗai bace matarka ai. Kana da wanda kake ɗauka ku tafi restaurant da garden ai. Ni dama menene amfani na a wajenka tunda na riga da na haifa ɗa? Sannan kuma ban kai ta kyau ba, hakan ne yasa kake ƙoƙarin fifita ta a kaina. Saboda kun fita yawon shaƙatawa, kun je kun more rayuwarku, dole ai ka ce ba za ka ci abinci ba. Tunda kana da 'yar gwal kun je kun wuni liƙe da juna. Har da wani ciwon ta a gaje take. Ai ba sai ta faɗa maka zan gane ta wuni akan ga kuna auratayya ba." Ta ƙare magana cikin matsanancin ɓacin rai da kuma tafasar zuciya. Allah ya sani kishin Saifuddin ya ci ƙarfinta. Saboda haka ne ma take da duk wani abin da zuciyarta ta raya mata. Shiru ya tare da tsira mata tsamammin idanunsa. Ƙwarai da idanun da suka rufe take faɗa duk wani abu da ya zo bakinta shine abin da ke matuƙar basa mamaki. Dan gaba ɗaya lokaci guda ta sauya, ta tashi daga Aminan da ya sani a da. Ta dawo wata irin mace mai yawan ƙorafi da kuma yadda da zargi. Ba ta da wani mugun abu da ke tare da ita illa kishin da ke son fin ƙarfinta. Wato dama duk ilimin mace dole kishi na tsabararta, sai dai wasu na iya dannewa, wasu ba sa iyawa. Kuma ya ji ya sani ya yarda zazzafin san da take mishi ne yasa take tsananin kishinsa. Kansa ya girgiza tare da sa hannu ya kamo hannayenta. Tabbas dole zai yi mata uzuri saboda ya san zafin kishi ne ke ɗawainiya da ita. A wayar shi ya rubuta mata, "Zargi ba shi da kyau, kin sani ko addinance. Me yasa Amina? Me yasa akwai yaushe kike yarda da abin da zuciyarki ke faɗa miki? Me yasa ba za ki na ƙaryata zuciyarki ba? Kada ki ci gaba da bari shi ɗan ya tasiri a zuciyarki. Ta yaya kike tunanin a ranar girkin ki zan ɗauki Zaliha mu tafi garden ko restaurant duk dan kawai na bakanta miki? San ba haka nake ba, ya kamata a ce ke da kanki zama shaida, dan bana iya tauye wa kowa haƙƙinsa. Sannan da ke ta ihun cewa mun je restaurant, a yaushe ne muka je restaurant ɗin? Ya kamata a ce kina kyautata mana zato. Domin ko ba restaurant muka je ba, gidan baba malam muka je, saboda yau aka yi sadakar bakwai ɗin rasuwa Adda Maryam. Zargi ba shi da kyau, yana lalata aure. Saboda haka ya kamata kina iya controlling ɗin zuciyarki. Saboda haka ya kamata kina iya controlling ɗin zuciyarki, kishi da kuma fushinki, saboda bana so ki lalata mana zaman mu." Hannun da ke cikin nasa ta janye, kwata-kwata maganganun da ya faɗa ba su yi tasiri a cikin kunnuwanta ba. Duk da wani sashi na zuciyarta ya yarda da batun shi, sai dai zafin kishin da take ji ya danne komai, hasali ma jinsa kawai take. Dan a yanzu kam gaba ɗaya idanunta sun rufe, wutar kishi ne kawai ke cin zuciyarta. Hakan yasa ba za ta gane gaskiya ko akasinta ba. Gani da take ta sakin huci tana fitar da numfashi cikin fushi, yasa shi girgiza kansa kawai. Tabbas tana ƙoƙarin barar da damar da ta samu. Gyara kwanciya sai tare da kwanciya ya juya mata baya, saboda a duniya baya tunanin akwai wata mace da ta isa ta yi masa fushi babu dalili. Ya kuma rarrashe ta ta ƙiji, shi ba sakare ba ne. Saboda haka ba zai taɓa zama wawa akan mace ba. Ko Zaliha da ta kasance zaɓinsa ce take masa haka, to tabbas ba zai tsaya sauraron ta ba. Domin ya riga da ya san ko a wajen Allah ba shi da wani laifi, tunda dai bai aikata ba daidai ba. Bargonsa ya ja ya rufe jikinsa tare da dumshe idanuwansa. Amina ko ganin yadda ya kwance sa ba tare da ya ƙara ce mata komai ba, yasa ta ji gaba ɗaya ranta ya ƙara ɓaci. Can nesa da shi ta matsa tare da jawo Adil jikinta. Saifuddin ku dama ba ji yake ba, kuma gashi ya bata baya, hakan yasa bai ma san tana yi ba. Sai da ta yi kuka sosai sannan take mai da ajiyar zuciya. Ji take ina ma da a ce Zaliha bata dawo gidan ba. Ina ma da a ce Saifuddin bai kasance mijin Zaliha ba. Da ta hakan bata faru akan ta ba. Tun tana jin za ta iya jure kishi da kowace mace amma ban da Zaliha. Ta jima sosai tana shishsheka kuka. Washe gari da asuba kuwa an tashi da ruwa, hakan yasa bai samu zuwa masallaci ba. Dan cikin toilet ya shiga ya ɗauro alwala tare da shimfiɗa tutuma ya tada sallah. Ita ma Amina miƙewa ta shige toilet, ruwa ta ɗan watsa a jikinta, saboda ta tashi ta ji zuciyarta wasai. A cikin kaso 100 na damuwarta, kaso 70 ya ragu. Hakanan ta ji cewa abin da ta yi masa daren jiya bata kyauta masa ba. Sau da dama takan yi da na sanin abubuwan da take yi mai, don kuwa ita kanta ta san bai mata laifin komai ba. Haka ma Zaliha bata tare mata komai ba. Kawai dai zafin kishi ne ke ɗawainiya da ita, wanda kuma tana addu'a Allah ya yi mata shi, ta ji san Zaliha ko dan albarkacin san da take wa Adil. Don kusa da shi ta shimfiɗa wata dadduma tare da sallah. Zuwa lokacin ko shi kan ma har ya idar. Zaune yake akan gwiwoyinsa yana gabatar da azkar. Yana nan a zaune har ta idar da sallah, ita ma azkar ɗin ta. Sannan a hankali ta ɗago ta kalle shi. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake, ga kuma wata irin fitananniyar ƙaunarsa da kuma sha'awarsa da take ji. Hannun da take ta dafa kafaɗarsa. Sai ya ji ta amma sai kamar ma bai san tana yi ba. Ganin haka yasa ta dawo gabansa suna fuskantar juna. Ganin yana kallon ta yasa ta ɗan sunkuyar da kanta, a sanye ta ce, "Ina kwana?" Kansa ya jinjina mata alamar lafiya. Ƙoƙarin hawa wheelchair ɗinsa ya so mai. Ganin haka yasa ta faɗa jikinsa cikin sanyin gwiwa ta ce, "Dan Allah Abba Adil, kai haƙuri. Ni ma ban san me yasa nake jin wasu abubuwa akan ko wani lokacin ba. Ka san ina son ka, wannan dalilin yasa nake jin kishin ka sosai a raina. Amma insha Allah zan bari. Dan na ce wa mana ta min addu'a Allah ya yi min, kai ma kai ta min addu'a kuma ni ma ina yi." Idanunsa ya zuba mata, shi mutum ne mai saurin fahimta da kuma uzuri.
Musamman ma ita da ya san cewa kishi ne ke ɗawainiya da zuciyarta. Ɗan limshe idanun sai tare da jinjina mata kai alama shikenan komai ya wuce. Murmushi ta saka masa tare da sake shigewa jikinsa. Bakinta har rawa yake, haka ta shiga kissing ɗinsa ko ta ina. San bai hana ta ba don bai so ya tauye mata haƙƙi. Jikinta na rawa haka ta taimaka masa ya kwanta a gan. Bin bayansa ita ma ta tare da haɗe jikinsu waje ɗaya. Duk wani abin da take so bai ƙi mata ba saboda shi ma yana buƙatar ta. Haka ya bata duk wani haƙƙinta da ke kansa. Bayan mintuna 22 ne gaba ɗaya jikinsa ya yi weak. Gajiya ce ke damunsa, da kyar iya tashi ya yi wanka. Fita inda ya je gaishe da umminsa, yana dawowa kuwa nan kan gado ya kwanta yana mai numfashi, haka har bacci ya ɗauke sa. Amina ko jiranta take fari kal, wani annashuwa take ji a cikin ranta. Ko da ta fito daga wankan mai kawai ta shafa, sannan ta yi wa Adil wanka. Sai da ta fara shirya Adil ɗin kafin ta shirya kanta cikin kayanta na zuwa aiki. Ganin Saifuddin ɗin na bacci ne sa ta ɗan rankwafo tare da yi masa kiss a goshinsa. Adil na ɗauke akan kafaɗarta ta fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye sashin Ummi ta nufa. A nan falo ta iske su a zaune yayin da Zaliya ke zaune a nan ƙasan sofa. Ta sha kyau cikin simple riga da siket ɗin da ke jikinta. A natse ta gaishe da Ummi, sannan Zaliya ta miƙa hannu ta amshi Adil. Yau ko breakfast ma bata tsaya ta yi ba saboda ta ɗan makara. Kuma tana son yau ɗin ta keɓe da ƙawarta Samira. Ta san za ta ƙara kwantar mata da hankali, kuma za ta bata shawarwarin da za ta samu ta yaƙi wannan zazzafin kishin nata, ta zauna da 'yar uwarta lafiya. Saifuddin ku sosai ya bacci dan ba shi ya farka ba sai wajejen ƙarfe 10. Bathroom ya shiga ya sake yin wanka, sannan kimtsa kansa cikin wasu haɗaɗɗen riga da wando. Sai baza kamshi yake, haka ya nufi sashin Ummi dan yunwa yake ji sosai. Ummi ce da Zaliya kaɗai a falon. Ummi na kan kujera, ita kuma Zaliya na kai komo a cikin falon. Sai faman jijjiga Adil da ke kuka take. Shigo su cikin falon ne ya sa Ummi cewa, "Yau ga babansa nan, Zaliya miƙa wa babansa shi ko zai yi shiru. Tun ɗazu ya cika mu da ihu, ba san me ke damunsa ba. Bacin kuma kiwa ba halinsa ba ne." Dan kallon Saifuddin ɗin Zaliya ta yi, sai kuma ta sadda kanta ƙasa. Shi ko a hankali ya ɗan limshi kyawun idanunsa da suka sauka akan haɗaɗɗiyar surar jikinta. Hips ɗinta da ya cike skirt ɗin jikinta ya yi masifar kyau da tsaruwa yake kallo. Jiya ya tsiga jikinsa sun mimmiƙe. A sanye Zaliya ta ƙaraso inda yake, dan sun kuyawa ta da ni ajiye masa Adil ɗin akan cinyarsa. Haka ne yasa kyawun breast ɗin da suka ɗan bayyana ta saman wuyan rigar. Ganin saman breast ɗin nata yasa ya ji wani abu na yawo a jikinsa. Wajen miƙa masa Adil ɗin ne ko hannunsa ya gogi nata, take suka ji wani irin shock. Hakan ne yasa cikin sauri ta zare hannunta tare da komawa gefen Ummi ta zauna. Daga Adil ɗin yana yi masa wasa, take ko yaron ya soma sakin murmushi har ma da ɗan dariya. Ummi ce tace, "Ku ji jairin yaro, wato ya ga babansa shine hadda dariya. Dama kenan mu kake wa kiwa." Murmushi kawai Saifuddin ɗin yayi yana riƙe da Adil ɗin ya ƙarasa dining area. Ganin haka yasa ɗan kunyaci Zaliya ta tashi ta ƙarasa dining table ɗin. Cikin nutsuwa take serving ɗinsa, haka nan take jin kamar ta zauna kusa da shi. Shi ko idanunsa ya zuba mata don sosai ta yi masa kyau, zallar yarinta ta ya bayyana sosai. Gashi kayan jikin nata sun yi mata cif cif. Har gabansa ta kawo masa plate ɗin abincin, ɗan ɗagowa ta yi, hakan ne yasa idanunsa sarƙewa cikin na juna. Limshe idanunsa yi, take ta ji wani irin yar har cikin jikinta, saboda yadda hakan ya ƙara wa fuskarsa kyau. Wani irin kallon shauƙin da ya bi ta da shi ne yasa ta kusan yin tuntuɓe wajen barin dining area. Wani ƙayataccen murmushi ya saki tare da ɗauke kansa ya mai da hankalinsa kan abincinsa. Don kusa da Ummi ta dawo ta zauna suna ɗan taɓa hira da Ummin har ya kammala cin abincin. Ko da ya zo fita akan cinye ta ya ajiye Adil ɗin sannan ya fice. Yana fita kuwa Adil ya sa musu kuka. Haka suka dinga rarrashin sa ita da Ummi sai da ya bacci kafin suka samu salama. Zaliya kam tuni kukan Adil ɗin ya ruɗa ta, har tana jin ƙwalla sun cika idanunta, san ba ta son kukan Adil ɗin. Saifuddin ko yana fita daga part ɗin Ummi, kai tsaye gidan ya bari da sunan zuwa meeting ɗin da za su yi. Adil ko wunin yau gaba ɗaya kuka ya dinga musu, da kyar suka iya rarrashin sa. Amina ko yau da wuri suka tashi, a hankali suke tafiya ita da ƙawarta Samira, har suka iso bakin haraba inda suka ajiye motocinsu. Shiru Amina ta ɗanyi tare da cewa, "Samira, yau baki fito da mota ki bane?" Murmushi Samira ta yi tare da cewa, "Eh, yau a Napep na zo. ‘Yar uwata ce mota tana gurin gyara kuma suna da biki a danginta, shi yasa na bata tawan." Cikin fitan numfashi Amina ta ce, "Uwar gidanki ko?" Kai Samira ta gida mata alama eh. Cikin sanyi Amina ta ce, "Kin ji daɗi Samira, ina ma a ce ni ma Allah zai yaye min kishi, in samu in saki jiki da uwar gidana. Dan wallahi ita dai irin ki ce." Murmushi Samira ta yi tare da cewa, "Ƙawata, ai abin mai sauƙi ne, muddin kika sauƙaƙa wa kanki to Allah zai sauƙaƙa miki. In ko kika tsananta wa kanki zaki sha wuya. Ni da uwar gidana wallahi ko ƴan uwa sai haka. Ba mu da matsalar komai saboda mun sa wa ranmu haƙuri. Ba wai fa ba ma kishi ba ne, no. Ai kishi kumallon mata ne, amma kishin mai tsari muke yi. Ina gaya miki saki ranki da abokiyar zaman ki ku ji daɗin zama. Tunda ke da kanki kin shaida min ita bata kishin ki. Asali ma ke gani ki kamar bata son mijin naku ne. To wallahi Amina ba wai bata son mijin naku ba ne. Ba mamaki ma ta fi ki san shi, kawai dai ta iya takunta ne. Ba mamaki ma ta fi ki san shi, sai dai wataƙila ita irin sanan ne da zaka so miji ka kuma so abin da yake so. Kawai dai ta iya sarrafa kanta ne." Cikin sanyin jiki Amina ta ce, "Shiga mota ta mu je na sauke ki, dama ina son mu yi magana." Kai ta gida mata kana suka shiga mota. Shiru suka yi, sai da Amina ta daidaita hancin mota ta kan titi, kana ta juyo ta ɗan kalli Samira cikin sanyin jiki ta ce, "Wato ko Samira, ni kaina na san zuciyata ba ta min adalci akan ammin Adil. Na yadda na gane tana masifar san ɗana, so kuma na gaskiya. Kana tana kawar da kanta akan harkata da mijina tamkar bata san me muke yi ba. Ba wai ina jin na tsane ta ba ne, a'a, wallahi ni kaina ina son ta, sai dai ina masifar kishinta. Ina son abban Adil, wani irin san da ni kaina ban san adadin shi ba. Shi yasa nake kishin sa, bana son yayi nesa da ni. Kin ga tsabar zuga kishi wallahi sai ta bi na yana son haƙƙin shi. Sai in ji to ai yana da wata matar." Juya Samira ta fuskanci ta da kyau cikin wayewa da iya salon kishi na musulunci ta ce, Kin wahala, kin dora kanki da raba gamu. Ki ƙawata, in banda tsaurin ido irin namu na mata, ki samu mace da mijinta ki ce zaki zafafa kishi. Yo inda ita bata zafafa ba, aiki ma bai dace ki zafafa ba. Me ruwanki da ita? Zaman ki daban, nata daban. Tsakaninku babu bambancin matsayi, ku duk matan shi ne. Ki daina sa ranki ya fi santa ko ganin wata ƙira ta. Ki gyara zuciyarki, zaki ji daɗin zama da kowa a gidan. Shiru Amina ta jiki a mace dan ta yarda da batun Samira. Ta san gaskiya take gaya mata. Ita kuwa Samira cikin kula ta kalle ta tare da cewa, "Ni kam Amina, ki yi haƙuri, ba gulma ba ne. Menene ya raba ki da mijinki na bari wanda kika ce min yayanki ne dan babbanki, kuma a wurin iyayen shi kika girma?" Wata nan nauyin ajiye zuciya Amina ta sauke tare da mai da numfashi. Ganin haka yasa Samira cewa, "Sorry, ba wai na matsa ba ne in san sirrinki. Ina so in fahimci wani abu ne in ji ko laifin ya Amir ne." Kai ta sai cikin sanyi ta ce, "Akwai kam, akwai laifin shi." Cikin kula Samira ta ce, "Menene laifin nashi?" Hankalin da ta maida kan tukin da take yi, kana ta fara bawa Samira labari. Daddy baban ya Amir kanin baba ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Babana ne babba. Allah ya azarta babana da dukiya da ilimi, kana da yara, dan mu 'ya'yan shi mun kai 10. Yayin da daddy kuma Allah ya bashi tarin dukiya da ilimi, amma dan shi ɗaya ne rak a duniya, wato ya Amir ɗin. Mamu matar shi tana masifar suna. Tun ina karama ita ta roƙi mamana da babana aka bata ni. Shine sanadin da yasa na girma a Abuja, dan iyayena asalin 'yan jada ne. Ya Amir ya tashi cikin tsananin so daga tashi yasa ya zama sangartacce. Kana ya Amir irin mazan nan ne masu azabar jaraba, mace ba ta isa su da wuri. Kuma tun ina karama yake sona, saboda mamman shi ta ce shi ta yi wa kamu. Haka ko muka taso yana sona, ni ma ina son shi. To matsalar ya Amir dan bunsuru ne, baya iya rayuwa sai da mace. Amma ni a lokacin ban sani ba, haka ma daddy bai sani ba. Amma ita mamma maman shi ta sani. Ganin ya tsananta bunsurancin yasa ta ce kawai a yi auren mu, karasa karatu na a gidan shi. Ita ana ta zaton tunda jaraba ce kuma mace yake so, to ai in aura mishi ne zai daina neman mata. Kuma ko da ya ji batun auren mu da iyayen mu suka tare, ya ji daɗi sosai. Madadin iyaye ke tsima amarya, to fa shi ya Amir shine ke siyo min abubuwan gyara ya kawo min, kuma sosai na dage ina gyara kaina. Alhamdulillah kuwa aka yi aure lafiya lafiya. Muka tare a nan cikin gidan namu, side ɗinmu na can nesa da na daddy. A dare na na farko ya Amir bai ɗaga min ƙafa ba, bai tsayarta min ba. Haka ita ce cika ta kamar ba gobe. Na wahala sosai a wurinsa. Washe gari da safe mumma da kanta ta gyara ni, na ji dama dama. Ta kula da ni sosai, sanadin hakan dan ji sauƙi, dan mumma da zuciya ɗaya take so na. Still a daren na biyu ma haka ya Amir ya ta caccaka ta. Abu kamar wasa ya maida ni kamar abinci. Rana ta uku na ce ni kam na gaji, ba zan iya ba. Farin matsalar kenan, dan wallahi ido da ido ya ce min, tunda ba za ki iya ba, bari in kira Dina ta zo ta taimaka min. Wallahi ni na ɗauka wasa ne. Dina sakatare ce kuma arniya ce. In taƙaice miki, a gaba na kira ta ce sa a hotel. Shine mafarin kishi na, dan ji ne kamar zan mutu. Duk da dare yayi na je na sanarwa mamma, ranta yayi masifar ɓaci, ta kira shi baya ɗagawa. Ko da ta gaya wa daddy ya ji bakin cikin da ba zai misalta ba. Ya ta faɗa na cewa mamma, wallahi da na san Amir mazinaci ne da ba zan haɗa shi da ɗan uwana ba. Yarinyar da ta kame kanta in haɗa ta da fasiki. Sosai mamma ta yi ta kuka. Rana a side ɗinta na kwana, washe gari da ya dawo suka salle shi da soso da sabulu. Abin da kai ci sai ya ta kuka, wai to a ƙara mishi wata matar. Mun kasance mu biyu za mu iya da buƙatun shi. Ni ko jin zai ƙara aure ne tun satin farko ma bai ƙare ba, nace na yadda ni zan iya da shi. Dan rage gudun motar ta kana ta kalli Samira da ta zuba mata ido, cikin sanyi ta cigaba da cewa. Ina jin haka ya ce to shikenan, insha Allah ya daina bin mata. Idan aka koma side ɗinmu da yake na hutun amarci. Ranar tare muka wuni na ta budurin shi da ni. Tun ina jin zafi har na daina ji, kamar wasa cikin kwanaki 5 muka zama kamar tib da taya. Dan ni ma na tsamu da magungunan da yake bani, shi yasa nake jin daɗi muna yin sex sosai. Ya Amir ya liƙe min, ni ma kuma na fahimci ina ɗaya daga cikin mata masu buƙata. Matsalar da aka samu rashin sabo da kuma zafin amsar budurci yasa nake ɗan gajiya. Wanda muka yi kwana 5 ɗin ne wani liƙe da ni, ko da dare na gaji. Yayye in bashi kaina na gaza, na ce ya bari sai da safe, ina fiyar yaƙi. Nan na gane ya Amir hariji ne, gashi dare yayi. Ganin zai matsa min yasa na gudu na koma ɗaya ɗakin mu tun dare har asuba. Kuma ina ihu da ruguwa har daddy da mamma suka zo suka same mu. A nan da ƙyar daddy ya ƙwace ta a hannuna gudun kar in yi kisan kai. To nan take daddy ya sa Amir ya sake ni. Haka ko ya min daɗi dan gaba ɗaya Amir ya fice min are. Na tsane sa saboda Allah ya sani ina kyamar zina da mazinata. Ko da babu ya so ya mai da auren, daddy ya ki. Daga nan na koma sashin mu kamar da muka ci gaba da zaman mu, tana so na. To matsalar farko da na samu ita ce yawan sha'awa. Ina yawan shiga damuwa in begen sex ya dawo mu. Domin gaba ɗaya Amir ya dawo da ni irinsa cikin sati ɗayan nan da muka yi. Ga magungunan da ya ɗuɗɗura min sun kama ni sosai. Allah ya sani Samira, daga nan na zama jarababbiya. Ina ta jin tsoron kar na je na samu lusar miji in bani. Domin a zaman da ni dole azumi na yawaita, shi yake rage min ƙarfin fitinar da ya Amir ya raba min. Ran da kuma na fara ganin abban Adil na ji tsoron wani abu da na gani, dan ya zarta ya Amir nesa ba kusa ba. Ko da na koma gida wallahi sai ni ta mafarki da shi muna sex. Raina da zuciyata sun yarda min shine irin namijin da zai iya magance min matsalata. Na sani ba zan iya jure zama da lusarin miji ba. Shi yasa yake ji ina ce miki bana son abban Adil ya nesa da ni. Alhamdulillah kuma shi ma din ba ta yabba ba ne. Ta kare shi magana cikin jin kunya. Ita kuwa Samira dariya ta yi sosai kana ta ce, wato ya Amir ne mai da min ke fitinanniya. Murmushi kawai ta tare da karya kwana ta shiga layin Samira. Ita kuwa Samira cikin kula ta ce, yanzu ya Amir din yayi aure ne? Da sauri ta kiɗa kanta tare da cewa, ya musuluntar da Dina ta yi istibra'i ya aure ta, dan ita ma haraja ce irinsa. Yanzu yaran shi biyu, ya minta kwara da yashi ta biyan Amina, sai dan farin sa Hisham, ita kuma Dina yanzu sunanta Fatima. Cikin jin daɗi Samira ta ce, alhamdulillah, kin ga wani hannun ga Allah baiwa ce. Yanzu dai ni ban ce kada ki liƙe wa mijinki ba, amma ki daina kishin Zaliha. Dan ita fa matarsa ce ba karuwarsa bace kamar Dina da ya Amir. So dan Allah ki sa wa ranki salama.
Ki fawwala wa Allah lamarin ki kamar farko, shi zai daga daraja da kima ki a wurin mijinki. Wallahi abban Adal yana son ki. Daidai lokacin suka iso ƙofar gidan Samira, cikin sanyi Amina ta ce, "Insha Allah zan kula, don wallahi ni kaina na san abban Adal yana son farin ciki na." Kai Samira ta jinjina tare da cewa, "Yau ƙawata, ki kula wurin kada ki barar da damarki, sai gobe mun haɗu za mu ƙara tattaunawa. Zan baki shawarwarin yadda zaki samu sauƙin kishin. Muke daina son ki." Cikin jin daɗi Amina ta ce, "To Allah ya kai mu. Gashi yau ma ita ce da shi, gobe ma ita ce, sai ran Monday zan karɓe shi, kuma kin ga ran Monday din muna da off. Zan wuni a gida kusa da mijina da ɗana. Allah dai bani ƙarfin hali irin naki. Amma insha Allah ba zan sake tayar da hankali na ba." Amin amin Samira ta ce lokacin da ta fita, kai tsaye cikin gidanta ta wuce, ita kuma Amina ta ja motar ta koma gida. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 56. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.